Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turkin gida kashi na 22. Kafin bayan azahar kowa ga gani ya ci kwalliya, sannan wasu sun ci sun sha, ko na ce ana kan ci da sha ɗin. Sai a lokacin sai baby suka dawo, an saka mata wani leshi da duwatsu, doguwar riga. Sai da na fahimci anko ne, irin shi ne a jikin Gimbiya da Naja'atu da 'ya'yanta. Sun kuma saka musu ƙananan hijabi a saman kansu. Hatta kalmar su baƙi mai igiya iri ɗaya ne. Baby na ta murna ta nuna min. Na ce kaya sun yi kyau, na kuma yi ma Gimbiyar godiya. Tana murmushi ta ce min ba komai. Ashe ban sani ba har da Jidda. Sai can wajejen la'asar na ga Jidda ta sanya atamfa, ta saka kayan ita ma. Tana ta murna, ta ce min anti Gimbiya ta yi mata. Na ce ta gode. Rahila da Yaya Bilki ne suka zo min biki, don ba zan saka Ma'u da ƙawarta a lissafi ba. Ni fa ban ma san ta zo ba. Sai da Yaya Bilki ta ce kafin su fito sun yi waya. Ta ce musu tana nan gidan tun ɗazu. Na ce ni kan ban san ta zo ba. Sai da suka ci abinci na raka su ɗakin maman farko. Suka yi mata Allah sanya alheri. Daga nan muka shiga ɗakin Nene. Nan na ga abin mamaki, Ma'u da ƙawarta Shema'u plate ɗin abincin su cike da kaji da nama. Sannan suna tare da su Gimbiya da Anti Bahijja, ana ta hira ana shewa. Tana ganin mu ta tsargu, ni ko da gangan na kalle ta kafin na ce, "Suma manya, maso bare ki iya dangi. Kin zo amma baki iya nema na ba?" Sai ta fara kamun kamun ta neme ni bata ganni ba. Sai da na taɓe baki kafin na ce, "Muna sashen su Jawahir tare da su Hauwa." Nan dai muka gaisa, ni dai na kai su ciki suka gaida ni na da Hajiyar Tafida. Bayan mun fito, na ga sun tsaya suna magana da Ma'u. Da shiri na ne tafiya ta. Allah ya so mami Misko ta ce mu ɗibi komai saboda namu baƙin. Kuma dama ina neman ta saboda ba a ɗeba mana na mazajen mu ba. Mun yi waya da yallaɓai, duk da sun yi reception a can, akwai buƙatar mu ajiye masa abinci. Anti Maimuna na tare da baƙinta dangin mijinta. Saidat na gani nace ina mai Misko, sai ta ce min tana ɓangaren Hajiya Iya. Sai na kalli Anti Bahijja ina faɗin, "Anti Bahijja, muna buƙatar nama sannan da waina." Kai tsaye ta ce duk wanda aka ba ku fa. Ni ma kai tsaye na ce to na mutane ne wannan. Shi wannan da nake magana na mazajen mu ne da suka tafi ɗaurin aure. Ni ma Misko magana. Sai gaba ɗaya suka kalle ni har da Gimbiya. Sai Anti Bahijja ta riƙe baki tana faɗi, to masu miji, mu na mazajen da suka tafi fa ba su da rai ne? Ina dariya na ce, kowa nashi ya sani Anti Bahijja, ba zan hana ki ajiye ma baban su Halat ba. Amma ni kam sai na ajiye mai labai duk abin da na ci. Naja'atu ta buga buɗa kafin ta ce, kin burge ni Anti Sadiya. Shi ya saka Kauri ya fara ajiyar tumbi. Ina mata dariya na ce, ai na iya kiwo ne. Ta ce ƙwarai kam. Sai aka mai da maganar dariya. Anti Bahijja ta miƙe tana faɗin, mu je mu yallaɓai. Ta faɗa tana riƙo hannuna. Sai aka ƙara saka dariya. Ni ko sai na riƙe ta muka fita daga falon. Muna tafi tana ce min wai shi yallaɓan nan ba zai ci abinci a nan ba ne? Na ce na ce, zai ci, amma akwai tafiya, kai ya dawo yana jin yunwa. A can sashen Hajiya Iya muka je ta ɗebo min waina da nama. Na je na kawo kula ta saka min, tana ta min tsiya. Mimisko ta kare min da cewa abin da ni mai kyau ne. Mata da dama in ana sha'ani sai su manta da mazajensu. Ni dai na wuce na basu. Ina zuwa na ce sawa sun ci sun ƙoshi suna ta sakin tusa sun manta da mazajensu. To ni na yi kula na samu mazajen nama abinci. Sai suka fara min dariya. Na ce su gode min ko na fasa ba su. Munira ce wajen gaba gaban gode min. Su Rahila da wuri suka tafi kafin magariba. Ma'ukam tana gidan masu ɗaurin aure da amarya suka dawo. A sashen Hajiya Iya aka sauƙi amarya da tawagarta. Ana yin magariba na kira yallaɓai, na tambaye shi ko yana ina? Ya ce min suna cikin gida a ɗakin Musbahu. Da kaina ne lulluɓi na kai masa abinci da ruwa da lemu. Na san daman shi da Tarik da Uncle Abba ne. Nama daman da yawa na ɗiban musu, sauran na ban masu Munira. Domin na ga su ba su damu da cikin mazajensu ba. Yallaɓai sai da ya rungume ne bani sumbata a baki kafin ya ce, Allah ga baiwa kanan Halima, Allah ka jibanci lamarinta kamar yadda take jibantan nawa. Dama sun ce yunwa suke ji. Suna ma shirin tashi su fita su je su ci abinci a cikin gari ne sai gani. Tarik dai babu ka sai kunne. Ya fara cin nama, Uncle Abba kuma sai ya kalle ni kafin ya ce, Sadiya, na ce baki da ƴar ƙanwa ne a gida? Gaba ɗaya suka saka masa dariya, ni ma sai da na dara kafin na ce, Babu Uncle Abba, kana so ne sai a duba maka a dangi. Sai ya ɗau naman kaza ya saka a baki yana tauna kafin ya ce, Ina tunanin haka, na gaji da wulaƙancin da yaran nan suke yi min. Yusuf a gabana bai ji kunya kawo mace ba ina kawunsa. Yallaɓai na cin waina ya ce, ba fa mace ba, matata na kama. Kawo kuma ai ban hana shi aure ba ko? In ka jawo shi gobe a ɗaura ko Tarik? Ya faɗa yana kallon shi. Tarik ya da kai, sannan ya ɗaga hannu. Abba ya zungure shi da ƙafa yana faɗin, shege sarkin cin abinci. Ni dai gajiya ne na fita na basu, domin ba za su fasa ba, sai dai idan ba su haɗu ba.
Farida dai na faɗa mata ba ta da damuwa, Tarik na tare da yallaɓai. Su kuma sawo suka ce na yi musu wayo, na kwashe tsokoki na bawa mazajen su ƙashi. Ina dariya na ce, to ina hana kuɗi ba musu ne da farko? Ba na son san zuciya fa. Ku dai ci gaba da zama. Ranar ma ban kwana ba gida na koma, amma tare da Farida da Samina. Su Munira ma gida za ta koma ta kwanta. Hauwa ce na ga tana shirin ƙara kwana. Na ce ta je gida ta kula da mijinta. Tunda ban ga abin da za ta yi ba in ta kwana. Uncle Abu da Tarik rana suka koma suka kwana. Yallaɓai kam gida ya dawo. Su Farida a ɗakin su Jidda na sauke su. Da safe bayan mun karya mun yi wanka muka koma Gwammaja. Sai a ranar muka shiga muka ga amarya, doguwa ce baƙa mai jiki. A sashen da muka zauna a jiya yau ma nan muka zauna. Da farko ba mu niyyar zuwa gidan su Anta Zabba ba, sai da ta kira Munira. Ta ce tunda mun zama 'yan amarya ta yafe mu. Shine bayan azahar muka shirya muka tafi can unguwar su ta Rijiyar Zaki. Da muka ce ga inda za mu a gidan, kafin mu tafi sai da Anta Bahijja ta yi ƙorafin me zai kai mu. Ita da Anta Zulaihat, wai ai da gangan take sauka a nan a yi bikin gaba ɗaya. Mimisko ta kashe bakinsa da cewa, ku ba su su je, yana da kyau haka a matsayin su na sarakan gidan nan. Dole suka yi shiru. Mun je ma Anta Zabba biki, da muka ji har tana cewa ta yi fushi. Ni ma ta ce kowa ya ban kira ba, na ba ta haƙuri. Anta Zabba har ta ɗan rame, amma ta yi gayin ta tsaf da ita. Ita ma ta yi taro, gidansu cike da mutane. Yaran nata sai a ranar da za mu taho suka biyo mu zuwa gidan kakanninsu. A daren kuma aka zagaya da amarya duka ɗakunan gida. Kuma aka tara mu aka yi mata bayanin mu ɗaya bayan ɗaya. Washe garin Litinin da wuri ango ya ɗau amaryarsa da rakiyar ƙannensa mata sa'an da Nasara suka raka su gidan sa'an ta Zabba. Suka haɗa su suka yi musu nasiha. Daga nan sai filin jirgi suka ɗaga sai garin Fatakwal. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya ya kaɗe fitina. Shikenan gida ya watse. Baƙi na nesa da na kusa zuwa Talata duk sun koma gidajensu. Gimbiya dai tana nan, amma na ji Hauwa na faɗin daga nan Abuja za ta wuce. An kira su kan maganar rabon gado. Maganar aikinta kuma yallaɓai ya faɗa min an dawo da ita nan ofis ɗin NGO da ke reshen jihar Kano. Amma sai ta dawo daga Abuja za ta fara zuwa aikin. A lokacin da yake gaya min, sai da na tambaye shi, a wajen ne na za ta zauna kenan? Sai ya gyaɗa min kai har yana ce min, ni na ma ta karɓe ta. Ta ce sai kuma aure zai raba su. Kawai na ce a lokacin, amma ban iya sake magana ba. Sai bayan bikin yayi Usman na samu damar yi wa yallaɓai tuni kan anniversary ɗinmu. Ya ce wallahi ya manta, gwara da na tuna mishi. To shi ma zai bani kyakkyawan surprise a lokacin, insha Allah. Ina ta murna. Ina cewa ko hajji zaka biya min. Ya ce Allah ya sa haka. Bayan wata ɗaya da bikin yayi Usman kuma, a yanzu dai muna cikin watan Ramadan ne, har mun yi azumi 8. Da azumi ya gabato yallaɓai ba shi da kuɗi a hannu. Ya samu kwangilan aikin nan na Kaduna, akwai kuɗin shi da ya saka a ciki. To kuma ya saba duk shekara ana yi masa kunun sadaka, Maman Saudi, sannan yana raba ma yaran da ke ƙarƙashin sa kuɗi ko kayan abinci. Wannan karan ma da bi da kuɗi, kayan abincin mu a ciki ya ce a ɗeban mu matuƙa da gidansa Saudi. Yaran shi da ofis kuma kuɗi ya ba su. Sannan gidanmu kuma 30,000 ya bani na kai musu. Da ƙwai da yawa da dankalin Turawa, wanda Uncle Abba ya kawo mana. An cire ƙwai a gidan gonan shi. Dankalin ma shi ya kawo mana buhu. A cikin ɗiban ma gidanmu da mutaka. Ni ma Uncle Abba ya kawo mata ƙwai da kayan gona, mu mun shaida su gwaiba da mangwaro har muna kyauta. Mutaka ma Hauwa ta ce ya samu alheri, tunda shi kaɗai ne bai kai su ƙarfi ba. Gidan da mijin Mimisko ya raba masu yallaɓai, a ciki ya ce ni ɗiban masa gwaggo. Sauran kuma aka kai ma Balaraba na kunun sadaka. Duk da dama a gidanmu ba mu da matsala, komai akwai. Yayi Hamza da yayi Awul da suke da ƙarfi sun wadata su da komai. Sai dai isani da kyautatawa namu a matsayinsa na iyayenmu. Mijin Amina ma ya aiko da kuɗi, sauran alherin da aka samu ta ɓangaren su Yaya Bilki, an tura shi can yashi wajen su Baba Sani. Ko mijin Maƙo mota guda ya kawo na kayan abinci. Baba ai tana cikin alheri. Shi yasa Yaya Aina ta ce a can kuwar Baba ce 'yar gaban goshi. To tana da 'ya tana auren mai kuɗi, kuma ana aika musu da alheri. Ni Rahila ke faɗa min har dangin babanta da azumin nan ta kai musu alheri. Gimbiya ta dawo wajen ne na da zama saboda aikinta. Sun je Abuja tare da ƙanin mahaifinta, tafi da Rano. An raba gadon dukiya, ta samu gida biyu a nan Abuja da kuɗi masu yawa na tumunin takaba. Dukansu huɗu rabonsu kenan, su gwara su da 'ya'ya, ita bayan tumunin takaba bata samu komai ba. Yallaɓai na ji suna waya, kan tana son a sai da gida guda ɗaya a siya mata fili a nan Kano. Kuɗinta kuma mota take son siya. Da yake komai sai ta yi shawara da shi, abin da ya ce kar a yi ta bar shi kenan, wanda ya ce a yi kuma shi take yi. Ta ɗan yi facaka da kuɗin bayan mota ta siyi manyan suturu da gwalagwalai. Hasu Jidda ta siya mu takalma da dogayen riguna daga Dubai, oda ma ta yi. Sai da ‘yan uwa suka yi mata faɗa, suka ce ta fara tunanin kasuwancin da za ta fara, tunda kuɗin gado kamar ruwa suke.
Za su ƙare ba tare da ta yi komai da su ba. Azumi ya raba tsakiya, mun gama 10 na marmari mun shiga 10 na wuya, kamar yadda Hausawa ke faɗi. Yau muka kai azumi mun kai 15 kenan. A duka shekarun da muka kwashe da aure, ni da Yallaɓai, na saba duk watan Ramadana, Yallaɓai baya kaiwa dare a waje. A gida yake yin buɗe baki tare da mu. Haka ya saba mana kuma ni ma haka na saba. Amma wannan azumin sai al'amarin ya ɗan sauya. Saboda ya samu kwangilar gina ma'aikatan nan ta Kaduna. Gaba ɗaya ma'aikatan shi suna can Kaduna. Shi ma yana zuwa har ya kwana ma. Kafin ya dawo sai ya zama in baya gari sai dai mu buɗe baki tare da yara. Ran da muka kai azumi na 13 ya dawo daga Kaduna. Na yi masa hakkunan tsamiyan da yake matuƙar so, amma bai shigo gidan ba sai wajen 9 na dare. Na kira shi a waya na ji ko bai dawo daga Kaduna ba ne. Sai ya ce min ya dawo yana Gwammaja. Da ya faɗa maka a cikin raina ban yi zargin wani abu ba. Sai da ya dawo na kawo masa abin buɗe baki. Bai ci ba. Kunun ma kaɗan ya sha, ya ce min cikin shi ya cika. A lokacin sai da na yi mamaki, sanin Yallaɓai baya iya cin komai a waje sai ya dawo gida. Barin ma azumi, saboda ya san ina gida na shirya masa abin buɗe baki kamar yadda na saba. Ka ci wani abu ne a can Gwammaja? Tambayar da ni masa a lokacin kenan. Shi kuma kai tsaye ce min, ni nace ta matsa masa sai da ya tsaya yi buɗe baki. Na ɗan yi mamaki saboda hakan bai taɓa faruwa ba. Ai ne na ta san yana da mata. Menene saka za ta ce sai ya yi buɗe baki a wajenta? Amma sai wata zuciya ta kitsa min kyakkyawan niyya cewa ita ɗin uwa ce a gare shi, tana da wannan damar kuma abu na rana ɗaya. Sai ko a fuska ban nuna masa damuwata ba, na basar da komai ya wuce. Sannan ya faranta min rai da ya ce da asuba na ɗumama masa kununsa yana so ya sahur da shi. Haka ko aka yi, da asuba bai ci komai ba, kunun da ɗumama masa ya sha da biredi. Ni kuma da yara muka sha ti, sai na soya mana ƙwai muka haɗa da shi. Ranar kuma da wuri ya dawo gida, muka buɗe baki tare. Ana kiran sallar isha'i ya alwala ya tafi masallaci. Bai dawo ba sai da ya tsaya ya yi sallar tarawihi kamar yadda ya saba. Ni kuma ni da yara dama muke yin nama a gida. Sannan da rana kuma da bana komai sai ne ta karatun Alkur'ani. Tunda duk wata Ramadana in ya zagayo sai na yi sauka kamar yadda na saba. Saboda tana zuwa da safe ta yi min ‘yan aikace-aikace sannan ta ɗan rage min aikin yamma tunda kafin la'asar take komawa gida. Sauran aikin kuma ni nake yi, Jidda na kama min ɗan abin da ba a rasa ba. Yau alal ne mana mai kifi da ƙwai, sai na yi mana zoɓo. Yallaɓai ya aiko da kayan ciki sai na yi farfesu. Shi kuma sai na dafa masa ruwan ti da ya ji kayan ganyen shayi na citta saboda yana so. Duk dare Yallaɓai zai sha kafin ya kwanta. Muna da kayan marmari sai na ce Jidda ta raba biyu, sauran kuma sai fruit salad. Ni da Yallaɓai kuma sai na yayyanka mana tunda shi ya fi son cin sa a haka. Bayan mun gama da komai, na bar mu Jidda gyara kicin ɗin. Amma bayan na haɗa duka kayan buɗe baki a falon su Jidda, inda muke zama gaba ɗayan mu a saman kafet mu buɗe bakin tare. Wanka na je na yi saboda na gaji, mu ina ɗan jin azumin nan kaɗan. Ina fitowa wanka ana kiran sallah, dama ina da dabino a ɗaki, ni buɗe baki. Jidda ma na san ta yi nata, bibi dai daman azumin ta rabi da rabi ne. In ta ɗauka da ta yi rabi sai ta fara kukan yunwa, babanta kuma ya ce ta ci abincinta. Da cewa ta yi rabi, gobe ma in ta yi rabi ɗaya kenan. Sai dai na saka wata doguwar riga ta ta atamfa, sannan na tada sallah. Daman na ɗauro alwala. Ina cikin sallar na ji ana kiran wayata. Sai da na idar na jawo na duba, sai na ga Amina ce. Sai da na shafa salatin da na fara sannan na kira ta daga baya. Mun gaisa ne ta yi min barka da shan ruwa. Mun ɗan tambayi lafiyar juna kafin mu yi sallama. Amina akwai ƙoƙari tunda aka shiga watan Ramadana duk bayan kwana 2 sai ta kira ni ta yi min barka da shan ruwa. Ita da Rahila suna da wannan ƙoƙarin a gidanmu. Ni ma dai farkon watan na kira duka 'yan gidanmu na yi musu barka da shigowar watan Ramadana. Wata mai albarka. Amma sai da na kira ban ware ta ba wannan karan. San alhajin ma mun yi waya da shi. Su uku kenan shi da Hokko. Saboda tun ranar da aka yi azumi na uku da na je gidan kai musu saƙon Yallaɓai ban ƙara komawa ba. Washe gari kuma na je Gwammaja na gaishe da Nene. Tunda kuma ranar ne ban ƙara fita ba. Wayar ta ɗan ɗauke min hankali, na buɗe data ina ganin masu turo min saƙon happy iftar. Group ɗin gidanmu na shiga, na ga ya Abubakar ya turo addu'a. Daman shi ke da wannan ƙoƙarin. Ya Hamza ya tagging ya ce Allah ya bada lada. Na ce amin, tare da cewa fatan mun sha ruwa lafiya. Duk ba sa kusa da wayar su, tunda an sha ruwa ana can ana hada hada buɗe baki. Sai ni ma na fita, daga nan na ɗan duba saƙonnin private. Sai na ga Munira ta yi min magana da cewa mata Yallaɓai. Sai na tura mata da amsa da cewa mata ƙanin Yallaɓai. Sannan na saka mata emojin dariya na fita. Datan na kashe na ajiye wayar saman gado, sannan na cire hijabin jikina na ninke. Ina mamakin me ya tsaye da Yallaɓai har yanzu bai dawo ba. Tunda ofis ya je bai ma fita da wuri ba, sai bayan da aka yi sallah azahar. Falo na fita, daidai da Jidda ma ta fito da hijabinta, alamun ta idar da sallah ne. Barka da shan ruwa Umma. Ina kallon ta nace yauwa, Barka mu dai Jiddan Umma. Ina baby? Sai ta ce min tana ciki tana sallah. Ganin ta juya za ta koma ɗaki ya saka na ce, "Ta wake buɗe baki mana Jidda." Cikin mamaki a fuskarta ta ce, "Umma, Abba bai dawo ba?" Kai na kaɗa kafin na ce, "Yana hanya insha Allah. Da kokunin ki zuba ki sha cikin ki warware." Sai ta amsa da to. Hijabin jikinta ta cire, ta zauna, ni ma sai na zauna. Ta zuba min kunun. Na ce kaɗan, ita ma sai ta zuba nata. Sai ga baby ta fito. Jikina ta faɗa tana faɗin, "Umma, azumi na 10." Ina dariya na ce, "Lalle baby mai himma ce. Kai kai kai, azumi kika yi kai 10?" Tana washe baki ta ce, "Umma, ke guda nawa kika yi?" Ina kallon ta na ce, "Ai muna tare da ke, azumi 10." "Ya Jidda fa?" Ta faɗa tana kallon ta. Ina dariya na ce, "Ita ma daidai da naki." Sai ta miƙe tana tsallan murna. Jidda ta kalle ta, amma dai bata yi magana ba, saboda ba ta da hayaniya sosai. Amma gama shan kunu bayan labai ba dalilin shi. Baby sai cewa take yi, "Umma, ina Abba?" Sai na tashi na shiga ciki na ɗauko wayata, na kira shi. Bai ma ɗauka ba a lokacin, sai da na ƙara kira sannan ya ɗaga wayar. Na ji hayaniya inda yake amma ba sosai ba. "Yallaɓai na, barka da shan ruwa." "Barka da shan ruwa Sadiyata." Shi ma ya maida min martani. Murmushi ne mai sauti kafin na ce, "Kana ina ne? Na ga an sha ruwa baka dawo gida ba." Sai kawai ya ce, "Ina nan zuwa, na ɗan shiga Gwammaja ne duba ne ne. Dota ta kira ni ta ce da zazzaɓi ta yi ni." Cikin jimami na ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya, ka gaishe ta." Ya amsa min da amin. Sai kawai ya ce, "Mu yi buɗe bakin mu kar mu jira shi, in ya dawo sai shi ya nashi." Ban kawo komai ba ni fatan Allah ya ƙara sauƙi muke sallama. Tare da yara muka yi buɗe baki, ba mu ci abinci ba, kawai kayan marmari muka sha sai farfesu. Sai da muka yi sallar isha'i da tarawihi sannan muka ci abinci. Ni a lalaɗe na suma na ji ciki na ya cika. Jidda ta gaji da wuri ta kwanta, baby ce ma ta ɗan daɗe ba ta yi bacci ba. Tana kallon cartoon. Sai da na kura ta nace ta je ta kwanta saboda makaranta. Duk da ma yanzu 12 suke tashi saboda azumi. Tun ina sa ran dawo yallaɓai da wuri har na fidda rai. Sai na fara tunanin ko jikin ne nan ne ya tsanani. Har sai kiran shi ne ban same shi ba. Duk na damu. Ina ta tunanin Allah ya sa ba jikin ne nan ne ya tsanani ba. Kamar zan kira Gimbiya sai na fasa. Tunda ni ba waya muke yi ba. Sai wani abu na jaje ko barka. Ni ba zan ma iya tuna last muke waya da ita ba, amma ina da lambar ta kuma ni ma na san tana da nawa. Tunda muna ganin status ɗin juna. An na fara gyangyaɗi na ji ƙarar buɗe gate, sannan na miƙe ina duba agogon wayata. 10:30 har ta gota 11 saura na dare. A jiya zuciya na sauke na fita zuwa falon farko, daidai da buɗe ƙofar falon. Ya shigo muka ci karo da juna ni da shi. "Ya jikin ne nan?" Da haka na tare shi. Domin a zatona jikin nata ne ya tsanani ya saka bai shigo gida da wuri ba. Limshe idanuwan sai daga gani a gajiye yake, saboda yana ƙara suwa gaba na ya rungume ni, yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Ni ma sai na rungume shi ta baya ina faɗin, "Ni nan da lafiya ko?" Cikin muryar gajiya ya ce, "Lafiya lau, na gaji Sadiyata, ko ina na jikina ciwo yake min." Ko bai faɗa ba na ga hakan a muryar shi da yanayin shi. Sai kawai na ce mu je na haɗa masa ruwan wanka ya wanka sai ya ji daɗin jikin shi. Muna riƙe da hannun juna har bedroom ɗinmu. Ina tambayar shi ya jikin ne ne. Ya ce min da sauƙi, likita ya zo gida ya duba ta. Malaria ce ta kama ta. Cikin tausayinta na ce, "Allah sarki, Allah ya bata lafiya. Amma dai ta ajiye azumin ko?" Sai da ya gyaɗa maka kafin ya ce, "Yau ɗin ma ta ɗauka, da jikin ya yi zafi sai ta ajiye." Ina taya shi tuɓe kayan jikinsa yake tambaya ta su Jidda. Na ce sun kwanta. Kai ya kaɗa kafin ya ce, "Na yi mai bibi tsaraba, yana mota na manta da shi." Ban mai da mishi martanin maganar shi ba, na tura shi zuwa ƙofa, ina faɗin, "Ka yi wanka." Domin ni kaina na gaji bacci nake ji, idanuwa na har rufewa suke yi. Amma ban kwanta ba, sai da na kwashe kayan da ya cire, na zuba a cikin kwandon kayan wanki. Na fito masa da wasu riga da wando masu taushi na bacci. Lokacin da ya fito har na fara gyangyaɗi, sai da ya yarfa min ruwan hannunsa sannan na farka. "Ki kwanta mana, kina bacci a zaune." Ya faɗi yana nufar gaban madubin ɗakin. Sai da ni hamma sannan na ce, "Zan baka abinci ne shi yasa ban kwanta ba." Bai jiyo ba, amma ya ɗau mai yana ɗan shafawa ya ce, "Yi kwance ki kawai, na yi buɗe baki a gidan ne ne. Amma zan duba na gani ko zan iya cin wani abu kafin na kwanta." Ban damu ba na ce to kawai na kwanta. Ina jin sa yana faɗin, "Haka za ki kwanta?" Tsabar bacci in kawai na ce masa. Daga nan ban san yadda aka ƙare ba. Sai dai can ina jin sa yana cire min rigar jikina. Ina ta masa magagi. Sai da asuba da muka tashi sahur ne, na fahimci rigar bacci ya saka min. Kuma ni ikon Allah duk gajiya da zan ji da mugun bacci na ta bakin yallaɓai. 4 na yi na asuba nake tashi, wani lokacin ma kafin 4n na tashi.
Yallaɓai ne sai na yi ta fama da shi kafin ya tashi. Har mamaki nake yi ina faɗin, haka maza suke? Ni dai yallaɓai sai na yi da gaske yake iya tashi sahur. In na tashi tun lokacin da na tashi, sai ya koma baccin da cewa in na gama haɗa abin sahur ɗin sai ya tashi. To fa in na gama sai na haɗa da jan hannun shi yake iya tashi. In kuma zan ƙyale shi sai an fara kiran sallah zai tashi lokacin an gama ma sahur ɗin. Kamar haka ne yau ma 3:30 na farka, baccin da gajiya duk sun sake ni. Na ganin na nan ɗaya jikin yallaɓai don na yaɓa masa ƙafa. Sai da ni murmushi bayan na sauko daga kan gada, na gyara masa bargo. Sannan na fita zuwa toilet, na ɗauro alwala na zo na shimfiɗa dadduma, ni sallah raka'a biyu. Na ɗan zauna ne addu'o'i na, sannan na miƙe na cire hijabi na. Da na daɗe tare da dadduma na mayar ma'ajiyarsu. Ban tada yallaɓai ba sai da na buɗe ƙofar bedroom ɗin na fita, na bi ta cikin kicin. Sai na ga yallaɓai ya kwaso kulolin da na bari a falo zuwa kicin. Sai na bubbuɗe na ga bai ci alalan ba, amma dai ya sha zoɓon kuma ya sha kayan marmari. Ban damu ba tunda bibi ba ta azumi. Sannan ni ma zan ci alalan tunda jiya ban ci ba. Gas na kunna na ɗura ruwan tea kawai. Muna da sauran biredi tunda jiya ya shigo da shi. Bayan na juya a flask sai na ɗumama alala, sannan na soya ƙwai saboda Jidda da babanta. Sai da na gama komai na kai falo, sannan na shiga ɗakin su Jidda na tashi ta. Ina tashin ta baby na ji ta yi zarab ta miƙe, tana faɗin, "Umma, ni ma zan yi azumin." Kai tsaye na ce, "To, wanke baki ku fito mu yi sahur." Daga nan na fice, toilet na shiga na yi brush. Ina fitowa hannuna da danshin ruwa na lallaɓa domin na shafa mai yallaɓai ruwa a fuska saboda ya tashi. Sai dai ina zuwa daidai saitin kanshi, wayarsa ta kawo haske, alamun ana kira. Ban saka hannu ba sai na leƙa, sai na ga daughter na kira. Mamaki ya kama ni, me saka take kiran shi yanzu? Sai wata zuciya ta ce min, ko dai jikin ne nan ne. Tunanin hakan sai ya saka ni niyyar amsa kira, sai na saka hannu na ɗauki wayar. Na buɗe, bayan wayar ta yanke. Tunda na san password ɗin wayarsa. Ina shirin kiranta ne kawai sai ga sako ya shigo wayar. Har ga Allah ba halina ba ne duba wayar miji, duk da wayar yallaɓai ba ta da shamaki a wajena. Ban taɓa tunanin bin diddigin sa ba, kuma har ga Allah lokacin da saƙon ya shigo, hannuna ne ya faɗa kan saƙon. Sai ya buɗe, kuma bai isa a lokacin da hana idanuwa na karanta abin da ta rubuta ba. Daddy na, a tashi a yi sahur. Ko duk santin girkin nawa ne ya saka ka kasa tashi? Na ga tukuici na gode, amma ka yi min laifi. Domin na ce ba zan karɓa ba, yanzu haka ma za su dawo wajenka, domin zan siya ma 'ya'yana kayan kwalliyar sallah da su. Thanks so much for being there for me, Daddy. Na yi ƙoƙari bayan na gama karanta wannan na fita, amma sai zuciya ta rinjaye ni, ne scrolling sama. Ina ganin saƙonnin da take tura masa. Tunda aka fara azumi take tura masa saƙo da asuba, a tashi a yi sahur. Sannan sai ta tura masa saƙon barka da shan ruwa. Wani lokacin ya bata amsa, wani lokacin ya yi shiru. Na duba saƙonni har wanda tana Abuja lokacin da mijinta ya rasu. Wani saƙon da ya bani mamaki ya sa na ji ƙirjina sai da ya buga dam. Shine ta tura masa, "Na yi kewarka Daddy, yaushe za ka zo?" Shi kuma sai bata amsa da gobe insha Allah. Ƙirjina ne na ji ya fara suya har ina ganin duhu. Da yasa ban ƙara gaba ba, na ajiye masa waya a nan saman bedside drawer ɗin da yake kwance. Kallonsa nake ina mamakin yallaɓai, ashe shi ma ya iya munafincin maza? Alhamdulillah. To in tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 23. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.